Haƙiƙanin al'amari, al'amarin kasuru jama'a ba shi da ƙaidi, ingantacciyar maganar da ita kaɗai ce daidai. Sauran maganganun duk masu rauni ne. Karanta Zadul Ma'ad, karanta Tahdhibis Sunan. Duk wata magana da ta ce tafiyar kasuru sai an yi kilomita kaza ake kasuru, wannan magana kuskure ce. Duk wata magana da ta ce ƙayyade adadin kwanaki kamar wannan fatawar ta Ibnu Abbasin, ina son ka kiyaye, hadisin daban, fatawar shi daban. To duk wannan ainihin malamai sun kuskurantar da su. Abin da yake daidai shine ba a ƙayyadewa. Kamar yanzu munan da ake cewa mil 48, mil 48 ɗin nan ya zo a hadisi fa, annabi ya yi tafiyan mil 48 ya yi kasuru. Ita ma waƙe a ce ainiya, sai wasu suka ce sai an yi tafiyan mil 48 ake kasuru. To yayin da suka faɗi wannan, sai kuma ga wani hadisi cikin Sahihu Muslim, shi kuma yana cewa annabi ya yi tafiyar mil 9 ya yi kasuru. Sai kuma ga wani hadisin har wa yau a cikin Sahihu Muslim yana cewa annabi ya yi tafiyar mil 3 ya yi kasuru. Sai kuma ga wani a cikin ainihin Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, Abdullahi dan Umar na cewa idza qasartu milan kharajtu salah, in na fita mil guda ma kasuru zan yi. A ƙarƙashin wannan, ƙayyadewa da tazarar tafiya da adadin kwanaki ba daidai ba ne. Don haka in ka karanta Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, Musannaf na Abdulrazak, Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq, sai kaga akwai sahabban da suka yi tafiyar wata 6, suka je suka zauna a garin da suka je, kuma waɗannan watannin duk kasuru suke. Saboda ka'idar ita ce matuƙar kana nan a matafiyi, sa'iran, kana mai tafiya akan hanya ne, za ka yi kasuru, au nazilan, ko kuma ka sauka ne, ma damar dai kai musafiri ne, to za ka iya yin kasuru ko wata nawa ne. Wannan ita ce magana da take daidai, jama'a.
Akwai saɓanin malamai wannan zamani akan haka. Wannan zamanin ake tafiya karatu a daɗe, tunda ana tafiya karatu. To amma wasu malamai sun tafi karatu a da ba da niyyar dawowa ba, zama suke yi. Saboda ka sai mutum ya zamo daga Misira ya zo koma Baghdad, ko ya zo daga Baghdad ya koma Sham. Yanzu da ake da university, sai mutum ya tashi daga Sokoto ya je Bayero University, sai mutum ya tashi daga Sokoto ya je Madina, sai mutum ya tashi daga wani Najeriya ya je America karatu. Da yawa daga cikin malamai suna ganin yana iya yin kasaru, kamar Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin da sauran malamai na wannan zamani suna ganin yana iya yin kasaru, domin tafiya yayi, biza aka buga mai, aka ce shekara kaza za kai, in ka gama za ka dawo gidanku. Kaga wannan yana da bambanci da wanda ya tafi da niyyar ya zauna. In ka je karatu America ko UK da niyyar in ka gama ka samu aiki ka zauna, shi wannan babu sabanin kowa, ba za ka yi kasaru ba, saboda ba matafi kake ba, hijira ka yi daga wani gari ka koma wani gari. Kaga wanda ya jira daga Makka zuwa Madina ba zai ce kasaru yake ba, kaga saboda hijira ya dawo garin gaba ɗaya. Amma wanda ya je da niyyar karatu ya dawo, to da yawan suna ganin, Sheikh Nasiruddin Albani kawai ke ganin ba zai yi kasaru ba. Sheikh Nasiruddin Albani yana ganin in ka tafi da niyyar karatu ka koma, to kamar ka koma dan wannan gari ne a wannan lokacin. Don haka wannan qadiya gaskiya ba ta da iskali. Wanda ya kasaru bai da iskali, wanda ya cika sallah ce bai da iskali. Dama wanda ya cika sallah, mai kasaru yakan iya cika sallah, babu iskali, wallahu ta'ala a'lam. To NYSC duk ɗaya ne, amma NYSC kaga shi shekara ɗaya ne ka je ka dawo. Amma kaga wanda je karatu shekara 4, shi dama Sheikh Nasiruddin Albani yana magana karatu ne shekara 4 da zaka je wani gari, yana ganin ka zan hukuncin yan gari.